والمرسلين نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 27 ga watan 27 ga watan huɗu, shekara ta 2022 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma tare da kammala tafsirin na wannan shekara a wannan rana mai albarka a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur, wanda yau insha Allah ta'ala da taimakon Allah da ikonsa za mu tashi akan aya ta 63 ne a cikin sura ɗin, aya ta 62. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Allah madaukin sarki a cikin wannan aya ya ci gaba da yi mana bayani ne dangane da ladabi daga cikin ladabai na musulunci da shari'a ta tanadar mana a cikin zamantakewa. Kuma aya ta mana bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar sahabbai cikin luɗufi da tausasawa da kuma agazawa. Allah ya ce: innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Masu imani kadai, masu imani su ne wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum baya zamantowa mai imani sai imani da Allah, ya imani da Annabi. Wannan rukuni ne na cikin imani. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan sun kasance tare da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, su mu'minai, akan wani al'amari da zai iya hada su, kamar misalin ko za a tafi yaƙi, ko sallar jam'i, ko sallar juma'a, ko idi, ko wata shawara, ko wani abu da ya samu al'ummar musulmi gaba ɗaya, lam yadhhabu, to ba sa tashi su tafi su bar Annabi. In dai sun haɗu da shi, in za su tashi, to ba sa tashi su rabu da shi. Ma'ana lam yatafarraqu anhu wa lam yansarifu amma ijtama'u lahu, Ba sa tashi su rabu da shi, kuma ba sa tashi su watse akan abin da suka haɗu min ajilihi, saboda shi, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izininsa. Abinda ake nufi, idan sahabbai za su tashi, to ba sa tashi daga wurin manzon Allah sai sun nemi izininsa. Malaman tafsiri suka ce manzon Allah idan ya hau kan mumbari ranar Juma'a yana yin huɗuba, idan sahabi ya tashi zai fita daga ainihin masallaci saboda wata uzuri ko bawali ko kuma matsuwa ta rayuwa ta sa zai fita ya bar masallaci, to wallahi malam ba zai fita daga masallaci ba sai ya ɗaga hannu ya nemi izinin annabi idan zai fita. Matukar annabi yana kallon sa ko yana inda annabi yake kallon sa, to ba yadda za a iya fita daga masallacin nan face sai ya nemi izinin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa sallam. Ko dai ya ɗaga hannu ko kuma ya tashi ya tsaya kawai, kuma ba sallah yake ba. To daga nan ne annabi zai gane cewa shi wannan mutumin ya tashi ne buƙata ta sa ya tashi. Da haka sai annabi ya ce da shi bismillah ya fita. Shine innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, har sai sun nemi izininsa sallallahu alaihi wa sallam. To a nan ne sai manzon Allah sai izini ga wanda ya ga dama kaɗai ba, ko da wani liman ne a masallaci zai fita, liman yana huɗuba, to zai iya tashi ya nuna alama, ya ce wa iznul imam yawmal jumu'ati an yushira biyadihi. Izinin liman ranar Juma'a, idan wani ya tashi zai fita lokacin liman yana huɗuba, in dai a cikin masallaci ne liman yana ganinsa, to shine shi liman ɗin sai ya nuni da hannu ya ce da shi fita je ka. Malamai suka ce wa kadhalika kullu amrin ijtama alaihi almuslimuna, duk wani al'amari da musulmi suke haɗuwa a yau tare da shugabansu, imam ɗinsu, la yukhalifunahu wa la yarji'una anhu illa bi idnin, ba sa saba masa, ba su rabuwa da shi sai da izini. To kuma shi in imam ɗin in ya ga dama ya baka izini, in ya ga dama kuma ba zai baka izini ba. Kenan wannan yana nuna mana irin tarbiyyar da shari'a ta koya mana. Yana da kyau mu kula da girmama na gaba, da girmama malamanmu, da girmama shugabanninmu, da girmama duk wanda suke da matsayi ko suke da ɗaukaka ko za a ce suka isa. Dole ne mu ba su girma, dole ne mu ba su matsayi, mu kimanta su, mu mutunta su, mu kuma daraja su. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa wannan doka a kan sahabbai, suka ɗabbaka ta akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan mutane su yi koyi na baya. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in. Wannan al'amrul jami' malamai suka ce al'amrul ham, al'amari mai daraja, al'amari mai matsayi wanda za a iya haɗuwa a kai. Duk wani abun da mutane za su iya haɗuwa, to ba su barin shugabansu face sai sun nemi izini. Wannan shine sha'anin mu'mine masu gaskiya, wanda suka yi imani suka gaskata Allah haqqal iman. In dai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle sai sun nemi izininsa. Kuma ko ɗa ne yake tare da uba, In dai a haɗe ake a zaune, idan ɗan zai tashi ya bar wurin, to sai ya nemi izinin uban shi. Idan kana mitin da shugabanka a ofis ko a ma'aikata, in dai mitin ake, in dai taro ake, in za ka fita, ƙa'idar shari'a sai ka nemi izini. Wannan shine kyakkyawan karantarwa da Musulunci ya karantar don girmama waɗanda suke shugabanni kuma jagorori. So Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗabbaka wannan, kuma sahabbai waɗanda suke su kamilul imani, masu cikakken imani, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min samimi qulubihim, a cikin zukatansu, suna yi wa Annabi da'a fi jami'il ahkami, a cikin dukkan hukunce-hukuncen shari'a gaba ɗaya. Hatta yasta'dhinu, suna neman izininsa, ba sa tashi su tafi sai sun nemi izini. An ce al'amrul jami' don a nuna mana muhimmancin taron ko haɗuwar ko gamuwar. Mana yakan haɗu da su su tattauna ko a sallah, ko za a tafi jihadi, ko a wani sulhu, to ba su tashi sai su nemi izininsu. To sai Allah kuma ya yabi waɗanda ba sa barin mazaunin Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama sai sun nemi izininsa. Innal ladina yasta'dinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Lalle waɗanda suke neman izininka suna suke imani da Allah, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haqqal iman. Saboda wannan al-istizan, ma'ana ɗaukan excuse kenan in mutum zai tashi. Neman izini ɗin nan a cikin waɗannan lokuta dalili ne akan tsarkin zukatan su waɗannan sahabbai, wa sidqu yaqinihim wa safa'i qulubihim, gaskiyarsu da kuma tsarkin zuciyarsu. Allah ce fa idza sa'adanuka li ba'd sha'anihim, kai kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi idan sun nemi izininka akan wani sha'anin su, fa'adhan liman shi'ta minhum, to ka nemi izini ga wanda ka ga dama. Allahu akbar. Ku duba yadda Allah ya ba Annabi girma da matsayi, yace ka ba da dama ga wanda ka ga dama, wastaghfir lahumullah, kuma ka neman musu gafara a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Abinda ake nufi, fa idza sta'adhanaka haula'il mu'minuna fil insirafi, idan waɗannan mu'minai sun nemi izinin ka wajen su tashi su rabu da kai, liqada'i ba'd wato al'umur wash-shu'uni allati hum wato fi hajatin ilaiha, dan biyan bukatunsu, to kai an baka zaɓi ko ka ba su dama ko ka hana su, dan al'amarin yana hannunka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya ce ya nemo musu gafara wa sahabbai, lalle ya nemo musu Allah ya fi musu, saboda idan Annabi ya nemo maka gafara to Allah ya yafe maka. Yanzu ai Annabi ya nemo musu gafara ko, wastaghfir lahum Allah, kuma lalle idan Annabi ya nemo musu gafara kuma ai Allah ya yafe musu ko. To wannan yake nuna sahabbai yan gatan Allah ne kuma yan aljanna ne, dan Annabi ya nemo musu gafara kuma Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana nuna mana tarbiyya da ladabi da biyayya da ya kamata mu sifantu da shi. Wato yana daga cikin matsalolin da muke da shi suke damun mu a yau, shine mushkila ko matsala ta ƙarancin tarbiyya ga musamman yara da suke tasowa. Irin wannan rayuwa da ake yi ta rashin ganin girman na gaba, babba a gida ba a ganin girmansa, babba a unguwa ba a ganin girmansa, babba a kasuwa ba a ganin girmansa, babba a gona ba a ganin girmansa, babba a tasha ba a ganin girmansa, babba a cikin ƙungiyoyi na addini ba a ganin girmansa.
Babba a cikin sha'ani na shugabanci ba a ganin girman shi, wallahi baya zuwa da mutane da alkhairi. Kuma ya kamata mutane su sani, addinin Musulunci addini ne da ya zo da tarbiyyar ganin girman na gaba. Dole ne a respecting wanda yake da matsayi, yake da ɗaukaka. Yanzu bari buga muku misalin Sayyidina Abubakar. Halifa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine lamba ɗayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na kusa da shi, abokinsa. Amma wallahi tun a lokacin Annabi sahabbai suka ce suna ganin mutuncin Sayyidina Abubakar, suna girmama shi. Akwai dattaku, akwai sanin ya kamata, akwai kimanta juna, akwai tsare mutuncin masu mutunci. To wannan shine abin da ya kamata mu taso da shi, mu koya wa 'ya'yanmu, mu koya wa yaranmu, mu koya wa duk waɗanda suke ƙasa da mu. Duk wanda yake rayuwa da mutane baya ganin girman na gaba da shi, manzo Allah ya ce baya tare da mu. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif haqqa saghirina. Baya cikin mu wanda baya girmama manyan mu. Addini ne, shari'a ne ka girmama babba. Kada a ɗauka cewa wai kawai don furfurarsa ce, ko don kuɗinsa, ko don shekarunsa. A'a, shari'a ne, duk wanda ya fika ka girmama shi. To tun lokacin da al'umma ta fara samun matsala shine lokacin da ta kashe tarbiyyarta a gidanta. Da mun tashi mun sani al'adarmu, wallahi yaro idan ya tashi a gida baya kiran sunan yayansa, sai dai ka ji an ce yayawa ne, yayawa ne. Duk ɗan da aka haife shi bayan yayansa, to yayansa nan yana da wani matsayi. Wani lokacin mahaifin yakan sauka daga kujerarsa ta girma ya ba wa babban yaya, ya rinka juya gidan kamar yadda uban yake juya gidan, saboda tarbiyya, kuma a yi masa da'a. Da yawa ma uban yakan ce in wani abu ne, ku je ku samu yayanku. Mun tashi wallahi muna ganin yayyenmu girman su kamar iyayenmu. To amma yau haka yake? Ba haka yake ba. Mutum zai iya faɗa da yayansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya zage shi, ya yayyaga shi, ya ci mutuncinsa a gaban ubansa, kuma uban yana gani ba zai ce komai ba. Wannan shi ya jawo mana aka wayi gari hatta su kansu iyayen, 'ya'yan sun wayi gari ba sa ganin girmansu. Daga wannan tarbiyya na ƙarami ya girmama babba, mu kula da shi a cikin gidajenmu. Abinci da yaro wallahi baya iya ci da yayansa, kwanan babban yaya daban ne. Amma yau fa kai kanka baka ganin kimar yayan naka, kuma kai tsaye mutum zai kira yayansa ya gaya masa bakar magana, ko ta kira yadda ta gaya mata bakar magana. Wai Bahaushe ce wai babban wa matsayin uba, amma wannan karatun a da ne. Yanzu babban wa ba mamaki sai a yaƙe shi, a faɗa da shi. Naka don Allah iyaye, mu dawo da wannan kyakkyawan tarbiyya na kulawa da girman masu girma, mu ba su matsayinsu. Wannan lalacewar ta jawo, Allah ka ji kanmu, Allah ka gyara halinmu. ‘Ya'ya ba sa ganin girman ƙanin ubansu ko yayan ubansu. Tunda suka fara rena yayansu na gida, to za ka ga yaro bai ganin kiman babbansa, babbansa bai isa ya masa fada ba. Kai in ma ba sa aka ci ba, matar uban tana iya zuwa ta ci mutuncin babban yayin da ya ɗau mataki akan 'ya'yanta. Wannan shine rayuwar da ake rayuwa ta maguzanci, rayuwa ta rashin kimanta na gaba. Kuma ba wanda zai wahala irin su ƙanana. Duk lokacin da uba ya tayar da 'ya'yansa Suna rayuwa ba sa ganin kimar na gaba da su, to su za su wahala. Wannan ta sa yaran sukan tashi su girma, uban ya mutu ya basu da ƙannansu, su ma ba sa jin tausayin ƙannan. Saboda me? Yaran ba sa ganin girmansu. Kaga yaro yaya ne, ya yi kuɗi, ya yi arziki, ubansu ya mutu, ƙannansa suna cikin matsi da talauci da wahala, wallahi baya waiwayar su, ‘'ya'yansa kawai yake kula da matan shi. Me yasa? Tun a gida ne aka kashe tarbiyyar. Ba a nuna suna da matsayi ba, ba a nuna suna da kima ba, ba a nuna idan an saba musu an saba wa iyaye ba. To haka abin ya tsallaka, muka wayi gari shugabanninmu ba ma ganin girmansu, ba ma ganin darajarsu, ba ma ganin kimarsu, musamman a irin wannan zamani yanzu da ake ciki. Kaga mutum, ƙaramin mutum bai kai ya kawo ba, zai iya samun shugabansa ya zage shi, kuma a rediyo, kuma a ji, ko ya rubutu a Facebook ya zagi shugabansa, ko ya fito rediyo ya sai airtime. Wasu ma idan an rena su har sunansu ake kira. Ƙaramin mutum zai iya kiran shugaban ƙasa ya zaga kuma lafiya ƙalau, musamman ma irin ƙasa ta Najeriya, ya zage shi ya wuce. Amma mun san ƙasashen da billahi azimu kiran sunan shugabannin ƙasan ma ba a iya yi. In ka kira su ko a mota ne ta haya ko na abu, sai yanzu za ka ana binciken ka, me faru. Yanzu bari buga mana misali. A ƙasar Saudiya, kun ga ƙasa ce ta musulunci ko? Kun ga ƙarewar dai shari'a. To wallahi malam, ko da wasa mutum bai isa ya fito ko a tasha ko a mota a ji yana kiran shugaban ƙasarsa, yana hira da shi, yana faɗan wani abu ba, zai sha mamaki. Wallahi tallahi, yanzu sai kaga an naɗe mutum. Yanzu duba mai jiran gadon ƙasar Saudiya nan, duba abin da yake yi, duba yadda yake shimfiɗa mulki, yake abin da ya ga dama. Na rantse muku da Allah, ƙwaya ɗaya, wallahi ko sunansa a motar haya mutum bai isa ya kira ba. Tsautsayi ya sa ka shiga hannunsa, za ka gane kuranka. Ko yabo ne kake, sai an yi maka interview, wai me ya faru? To ba nan ba, ga nan ƙasar Misira. Shugaban ƙasar Misira, Sisi sunansa, Abdul Fattah As-Sisi, shi ke shugabantar ƙasar. Sun san me suke samu a tattare da shi na gashi da duk abin da suke gamuwa da shi na wahala, amma mutum tsautsayi, ko a motar haya ko a kasuwa ya kira sunansa ya faɗa, ba su isa ba. Ba a yi, sai dai mutum ya buya. To ba kowane mutum ne ya isa ya je ya keta shi ko ya ci mutuncinsa ba. Wannan abun fa shari'a ce, addini, aƙidar mu. Mu ba karantar da mu mu zo muna la'anta da tsinuwa da zagin shugabanni ba. Wallahi ba musulunci ba ne, kuma ba burgewa ba ne. Na'am, ana yin wa'azi a faɗi gaskiya cikin hikima da basira da girmamawa da uslubi mai kyau. Akwai kuma babi na nasiha. To haka kuma duk wanda yake shugabanka ne, ko da ya yi maka wani abu ba daidai ba, to akwai nau'in da za ka bi wajen mai isan masa da saƙo na laifi da kuma kuskuren da ya maka. Sannan fa shi ma fa ba kowa da kowa ba, yawwa, sai wanda ya isa kuma wanda ya cancanta. Da haka ya koyi uwana musulmi, kashe tarbiyya a gidaje yana da illa da kuma tasiri wajen kashe tarbiyya a zamantakewar mu, kuma mu zo muna ta wahala. Shi yasa wani zai zo yanzu, mahaifinka watakila wani mutum ne mai matsayi akan wani abu, wani zai zo ya zauna ya zazzage shi, ba yanda za ka yi saboda a ƙasar ba tarbiyya. Yanzu hatta sarakuna na gargajiya da suke cikin mutane, sai ka ga a wani gurin ba a ganin kimansu, za a iya fitowa a tsitsine musu, a zage su. So wannan tsinuwa da zage-zage da ake yi a manhaji na Ahlus sunna na da'awa da shugaba, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Amma fa ana ga shugaba Gaskiya idan ya yi kuskure, kuma ana masa nasiha, don ku ba masumi ba ne. So ya kamata mu kiyaye mutunta kanmu, mu daraja junanmu. Allah kiyaye mana. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ci gaba da bayanin waɗannan tarbiyya da shari'a ta koya mana, aka ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai da kiransa a kirawo shi, to kar ku sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ya zama daidai ne da kiran da kuke yi wa junanku. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran Annabi kamar yadda za ku kira 'yan uwanku. Ibn Abbas ya ce ihzaru du'a ar-rasuli alaikum idza istakhtumuhu. Idan wato in kuka fusatar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in yayi muku addu'a, to ba iri ɗaya ba ne da addu'ar da wani zai yi. Wannan a fassara ta biyu kenan. Ma'ana kar ku sanya addu'ar Annabi, roƙon Allah da Annabi yake yi wa mutane, daidai yake da roƙon Allah da gama garin mutane suke wa kansu. Idan askhattumuhu, kuka fusatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa inna du'a'ahu mujibun linuzulil bala'i bikum. In dai Annabi ya muku addu'a, to wallahi sai bala'i ya sauka akan ku. Dan shi addu'arsa ba daidai ba ne da addu'ar da sauran mutane suke yi. Imam Mujahid da Imam Qatada suka ce ku daina kiran Annabi, wannan kuma a matsayin kira kenan, du'a a matsayin nida kenan. Wancan du'a bi ma'anar du'a, wannan kuma nida. Da'awacin Nabi, a kiraye shi da sunansa kamar yadda kuke kiran junanku. Ku zo ku kira shi ku ce ya Muhammad, a'a, ba a faɗa. Ya Abdullahi, eh, ana iya faɗa, amma shi ba a zuwa kai ɗaya kai tsaye a kira shi da sunansa, a'a, sai dai a ce ya Nabi Allah, ya Rasulallah, ya Habib Allah, ya annabin Allah, ya manzan Allah, ya masoyin Allah. Filinin wa tawadu, a cikin kankan da kai da kuma tawadu. Ba a kiran sunansa kai tsaye, ba a yi. In ka ji an kira shi an ce Muhammadu, to ba ƙauye ne ya zo, ba ƙauye wanda bai samu ilimi ba. Shi kuma daman sahabbai in sun gan shi suna mai uzuri saboda me? Bai samu karatu ba. Shi yasa ko a cikin Alƙur'ani za ga Allah yana girmama Annabi, ya ce ya Nabi Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul, yana girmama shi. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada. Allah ya san waɗanda suke fita, suke tasalluli, wato su zare jikinsu su fita daga wajensa idan ana zaune, wato yasturu ba'dhum ba'dan liwadan, suna fita a ɓoye, wani yana ɓoye wani, shine liwadan. Dan alliwad masdari ne na lawaza yulawizu mulawadatan da kuma liwadan. Idan mutum ya ɓoye wani, idan suna so su fita wasu, sai wani ya ɓoye wani, kamar munafukai kenan. To Allah ya ce mun sani waɗanda suke fita daga wurin Annabi ba sa neman izininsa, Sai su sullube, su zare jiki, su fita. Allah ya sani. Imamu Al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya ce wannan ya faru ne a lokacin da ake tonon yaƙin Khandak, lokacin da aka je yaƙin Gwalolo. Munafukai sai suke gudu su bar manzon Allah a ɓoye. Idan za su fita ɗin, sai ɗaya sai wa ɗaya kwaba, sai su rufe juna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Ibn Abbas, Allah ƙara masa ya dace, liwadan yaluzu ba'dhum bi ba'd. Su munafukai yana musu nauyi ranar Juma'a su tashi su miƙe, wato ko su zauna saurari hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai su rinka ɓuya suna fita don kar su ji ma wa'azin. Dama kuma ɗabi'ar munafiki ne shi haka yake, baya son gaskiya, kuma duk inda gaskiya take sai ya guje ta. Allah kiyaye mu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyaye waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mana yu'riduna an amrihi wa yansarifuna anhu bighairi idhn, wanda suke kauda kai annabi ya ce ayi kaza su kisi, kuma su rinka tashi suna barinsa ba tare da izini ba. Kuskure ne a tashi ba a nemi izinin annabi ba za a bar guri sallallahu alaihi wasallam. An tusibahum fitna, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai radadi ta same su, waji'un fil akhirah, ko azabun alimun ajilun fid dunya, azaba mai radadi wanda za a yi musu a nan duniya. To sai Allah ya rufe surar gabaki ɗaya, ita Suratul Nur, da faɗin sa me?
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Ita wannan falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim, in kun lura da siyakin ayar, ai tana magana ne akan munafukai. To shine malamai suka amama hukuncin ta cewa duk wanda yake sabawa annabi a cikin al'amarinsa, to ya kiyayi fadawa cikin azaba mai raɗaɗi. Kinan kaga mutane ana kiran su riko da sunnar annabi da shari'ar annabi da karantarwa annabi, kar su saba masa a cikin duk abin da ya zo da shi, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana akan ra'ayi, annabi baya magana akan son zuciya, annabi baya nuna bambanci tsakanin wane da wane. Duk abin da aka ga annabi yayi, wallahi wahayi ne aka yi mashi. Kinan ba yin kansa ba ne, yin Allah ne. Kuma saba wa annabi saba wa Allah ne, bin annabi bin Allah ne, yi masa da'a yi wa Allah ne da'a. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Kuma ba a so a saba wa annabi a cikin komai. Duk abin da shari'a ta ce a bi shi, in dai na addini ne ba na al'ada ba, to wajibi ne a bi shi a masa da'a. A cikin sallarsa a yi irin wanda ya ce a yi, a cikin aikin hajjinsa a yi irin wanda Allah ya ce a yi, yadda shi annabi ya ce a yi, a cikin mu'amalar zamantakewa na iyali a yi irin yadda annabi ya ce a yi, cikin kasuwanci a tambayi annabi ya yi, a cikin azumi a tambayi annabi ya yi. Duk abin da ɗan adam zai iya yi na motsi da sunan addini, to ya bincika yaya annabi ya yi, kuma kada ya saba masa. Shi so ake a bi shi, shi so ake a mai da'a. Shi yasa sahabbai suka nuna mai ƙauna, wanda a duniya ba wani ɗan adam da ya so annabi irin yadda sahabbai suka so annabi. Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka saboda sonsa da ƙaunarsa.
Mai yawo idan ya yi kaki kak ya tofar, to a tafin hannun wani daga cikinsu yake fadawa. Shi fa baya tofar da yau a ƙasa, sai dai in shi kaɗai ne ba kuwa. Amma matuƙar da mutane a kusa da shi, saboda girmama shi, saboda biyayya gare shi, saboda ƙaunar da suke masa, wallahi in yayi tofi cafkewa suke. Idan yayi aski, gashinsa baya faɗuwa ƙasa saboda son da suke masa. Bai zai yi ba ne annabi yayi aski a bar gashinsa a ƙasa, rarraba gashin suke yi, har layi ake yi. Idan annabi zai aski sai a yi layi ana raba gashinsa. Talha shi yake raba gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda ƙauna da soyayya da suke masa sallallahu alaihi wa sallama. Guminsa idan ya yi gumi baya tafiya a banza. Gumin annabi turare ne, turare kuma ya fi kowane turare ƙanshi. Allah mai iko irin nasa sallallahu alaihi wasallama. Ƙaho idan ya yi, wanzami ya masa ƙaho ya cire jini matacce, to nawa ne da naka jinin matacce, amma shi nasa rayayyen jini ne. Don haka ɗaukan jinin ake ana shanyewa. Duka wannan haka suke masa. Idan ya zo zama, su gyara mai wurin zama. Idan zai yi tafiya, suna kula da shi. Allah ma yana kula da shi. Har hadiri ne yake masa inuwa, yake masa girgije. Kaga girgije yana, annabi yana tafiya yana bin sa, yana raka shi saboda matsayinsa da darajarsa. Duba lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da suka tafi da Sayyidina Abubakar, irin yadda annabi inda ya samu kulawa a wajen Sayyidina Abubakar. Abubakar ya ce muna tafiya sai in wuce gabansa ina masa bodyguard. Can sai in tuno, kai, kar kuma in wuce gaba a neme shi ta baya, sai in dawo bayansa ina kare shi. Can kuma sai in tuno, kai, kar kuma a zo ta ɓangaren dama a taɓa shi. Ya ce sai in komo ɓangaren dama. Can kuma ya ce sai in tuno ta ɓangaren. Aka yake rotating, yana ta juyawa, yana tafiya, yana kewaye annabi don saboda kar wani abu ya samu annabi alaihi salatu wassalam. Sun so shi, sun girmama shi. Shi yasa Allah ya ce kar a saba masa. Allah ya ta faɗa cikin Qur'ani bila adadin, ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi wannan annabi da'a, ku yi addini irin nasa, ku yi sallah irin nasa, ku yi mu'amala irin nasa daidai gwargwado. To wannan wanda ya riƙe wannan shine ake ce da shi Ahlus sunna, mai riko da sunnar annabi, mai riko da shari'ar annabi, mai riko da addinin annabi, mai riko da mu'amala irin ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ku saurara, na Allah ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, milkan wa abida, ko mallaka ko bauta, bayinsa ne duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Qad ya'lamu ma antum alai, lalle Allah ya san abin da kuke kai, min al-imani wan nifaqi, na imani da ko munafurci. Wa yawma yurja'una ilayhi, da kuma ranar da mutane za su koma zuwa gare shi, yawmul ba'th, ranar kiyama. Allah ya san komai, fa yunabbi'uhum bima amilu. Allah zai ba wa mutane labari dangane da abin da suka aikata, min alkhairi wa sharri, na alheri ko na sharri. Wallahu bi kulli shay'in alim. Lalle Allah mai ilimi ne akan komai, babu abin da Allah bai sani ba. Komai wato yana cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. So wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Nur, wanda take tattare da waɗannan hukunce-hukunce masu tarin yawa da kuma mun yi bayani a tun farkon sura ɗin. Abinda na faɗa na daidai a cikin sura nan, Allah ya ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin fahimta, ina neman Allah ya yafe min, Allah kuma ya yafe muku gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu na wannan shekara mai albarka, shekara ta 1443 hijiriya.
Amin, wanda ya dace da shekara ta 2022 miladiya. Mun kammala Suratul Nur. Idan da rai da lafiya da yardar Allah, baɗi da azumi za mu fara karanta Suratu Alfurqan. Idan kuma ba ma nan ko Allah ya ɗauki ranmu, to insha Allah kuma za a zo za a ci gaba. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu dacewa. Kafin na sauka, ina lale maraba ga dukkan manya-manyan baƙi da suka halarci wannan majalisi mai albarka a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, don taya mu farin cikin kammala gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan shekara, a cikin wannan azumi na watan Ramadan. Ina yi wa manya-manyan malamai da manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan baƙi da ma suka zo daga garuruka don taya mu farin ciki da yi wa Allah godiya akan wannan dama da Allah ya bayar na kammala wannan karatu. Ba zan miƙa mun magana ga 'yan uwa masu ci gaba da gabatar da program ɗin ba, sai na yi recognizing kuma na yi acknowledging wani babban abin farin ciki da ya same mu duka ta dalilin wannan da'awa na halartar wato shugaban gidan kurkuku na Billiri. Yau muna tare da shi, ga shi nan ya zo ya halarci wannan karatu kuma ya zo da wuri. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah shine shaida. Amin. Tun shekaran jiya, bayan mun je ziyara gidan kurkuku na Billiri ɗin, muka gaisa da shi, ya biyo ni da waya daga baya, ya ce, "Insha Allah malam, ina shaida ma saboda ƙaunarka da kake mana da son da kake mana wa gidanmu na kurkuku na Billiri, zan wakilci shugaban wato prison service gaba ɗaya ko kuma gidan gyara hali gaba ɗaya na Gombe. Zan zo in halarci wannan rufe tafsiri don nuna godiyata ga mutanenka da irin hidima da suke mana da ziyara da kake kawo mana kullum shekara." Idan ba ku manta ba, kun sani kullum idan mun dawo muna faɗa, shi wannan bawan Allah yana daga cikin mutanen da suke ba mu kyakkyawan haɗin kai wajen shiga gidan kurkukunsa, ko yana nan ko baya nan. Kuma a nan muka muku bayani irin ci gaban da aka samu ta ɓangarensa da ya ta koya wa yara sana'o'i daban-daban daban, sama da sana'a 20, wanda a wannan shekarar ma akwai sana'o'in da zai ƙara, wanda a nan muka yi bayani muka ce muna kira gwamnati ta kula da shi, kuma gwamnati ta acknowledging abin da ya yi. A cikin yaransa da suka fito daga cikin kurkukunsa, akwai wanda ya fito ɗan nan jihar ne, ɗan nan garin ne, ya koya wa yara sana'a sama da mutum 120, kuma a gidan kurkukunsa ya koya. Suna yin riguna, suna yin huluna, suna yin takalma, suna yin ɗinki, suna yin gini, suna yin kafintarin, suna yin kujeru, suna yin mafici, suna yin man shafawa, suna yin sabulu, suna yin omo, duk a cikin wannan gida na kurkuku. So mu kam a matsayinmu na waɗanda muke zuwa ziyara gidan wannan kurkuku, kuma na san 'yan garin nan suna da yawa a cikin kurkukun Billiri, ta wannan mutumi ya yi wa 'ya'yanku gata kuma ya taimaka musu. So Allah saka mai da alkhairi, muna godewa ƙwarai da gaske, kuma muna maka ranka daɗe, muna maka sannu da zuwa, muna fatan yadda ka zo lafiya kuma Allah ya mayar da kai lafiya. Kuma abin da zai baku sha'awa, shi Kirista ne, shi ba musulmi ba ne, amma bai kyamace mu ba ya zo wajenmu. Wannan kaɗai ya fi ɗaukan hankalinmu.
Ya burge mu, kuma wannan yake nuna cewa da ana samun Kirista irin wannan da yawa, to zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da ƙauna a cikin al'umma. Kuma wannan ya nuna cewa tsakaninsa da Allah zuciya ɗaya yake mu'amalarsa da mu. Mun gode, mun gode, Allah ya bada lada. Zan miƙa abun magana ga masu gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Za a ji abubuwan da za a insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.